A takaitattun labarai daga Dala 360. Mazauna wasu ƙauyuka 10 a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna sun tsere daga gidajensu saboda harin 'yan ta'adda masu satar mutane. Da dama daga cikin mutanen sun taso da ƙafa ne domin samun mafaka a garin Giwa, hedkwatar ƙaramar hukumar. Wakilinmu na jihar Kaduna ya bayyana mana cewa an ga yara ƙanana da mata cikin yanayi na firgici suna ta tuttuɗowa cikin garin Giwa domin tsira da rayukansu. Sai ku biyo mu a labaranmu na gaba domin jin cikakken rahoton. Yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa ya sa motoci a Abuja sun fara haya da motocin nasu domin neman kuɗi, sai dai kuma hukumar birnin sun ce sun ɗauki matakin hana wanda ba su cika ƙa'idojin yin tasi ba. Shirin Najeriya a Yau ya duba dalilan da hukumomin Abuja ke tabbatar da ganin ba a yi tasi da motocin da ba su da fentin tasi ba. Fitaccen ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Dangote ya kai ziyarar jaje kan gobarar da ta auku a gidan tsohon gwamnan Kano, Sanata Ibrahim Shekarau. Daga ƙetare, a yayin bikin masu ɗaukan hoto daga ƙasar Faransa, Gregoire de Gaulle ya nuna hotunan da ya ɗauka cikin shekaru 40 da suka gabata a ƙasar Sin, wanda suka nuna ci gaba da sauye-sauye da aka samu a ƙasar. Daga fagen wasanni, ɗan wasan gaba a Liverpool mai shekara 24, Darwin Nunez, ya kasance wanda Barcelona ta shiga farauta domin maye gurbin Robert Lewandowski na Poland mai shekara 35. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya tura mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.